Tun safe kuma na shigo asibitin nan tun around 8 zan ce ko 9, kuma gaskiya dai tun da na shigo ba alamu wasu likitoci ko su dai ma'aikata dai masu duba marasa lafiya. Tun lokacin wasu patients dai sun shigo, wasu sun tafi, haka dai kama dai har zuwa yanzu dai asibitin da kun gan shi dai kaman me za a ce ne, kaman public holiday, ba kowa. Patient sun zo sun tafi, ba mai duba su, ba nan wanda ya zo ma za a ce ana yajin aiki.
Karfe 8 nake nan amma babu likitoci. Kamata ida tuntuni na riga na tafi, amma babu likitoci.
Kwata-kwata babu likitoci wallahi. Ga marasa, ga wasu nan wallahi. Mu test ma aka ba mu yanda za mu yi mu ma je mu samu likitan da zai mana test din ma mu samu result din, aka ce babu, ba wanda zai gan mu saboda ba wanda zai mana test saboda ba likita. Kin gan mu nan tun ƙarfe 6 wallahi. Su ma likitoci kuma su duba don Allah don Annabi. Su ma likitocin su duba, su ma gwamnati su duba su don Allah. Da me za mu ji? Ga rayuwa, ga ciwo, abu kama da abin da ya dame ka, ka zo kuma ciwo ya dame ka. Ko yanzu kin ga wata a nan wannan dan na ne wallahi ya bata ruwa, wallahi ta rasu.
Sakamakon kullum muna cikin asibitin nan, gaskiya likitoci suna daidai bakin gwargwadon su, suna zuwa suna duba mu. Yau ne kawai ba su zo ba saboda sakamakon sun tafi yajin aiki. Amma da aka ce an saki wata ta shigo daga ciki.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.